Menene ma'anar ka ga mace tsirara a cikin bacci, a mafarki kenan? Meye ma'anar kai mafarkin al'auran namiji? Sannan meye ma'anar mafarkin farjin mace? Menene ma'anar mace tayi mafarki wata tana yin fasikanci da ita, ko ta ga wasu mata guda biyu suna yin mu'amala da junan su, mu'amala ta fasikanci? Sannan menene ma'anar namiji yayi mafarki da wasu maza suna yin mu'amalar junan su, mu'amala ta fasikanci, ko shi mai mafarki yayi mafarki yana mu'amala ta fasikanci da namiji, ko namiji yana mu'amala ta fasikanci da shi? Meye amsar waɗannan mafarkai guda biyar? To ku bi mu a wannan bidiyo domin jin amsan su, domin ana yawan yin tambaya a kansu. To yana da kyau, ilimi ne, yana da kyau a faɗa wa mutane abunda yake na ilimi, ya zama mun ɗan ba da haske akan al'amarin, wanda kamata yayi ace kowanne yana da bayanan da ya kamata a ware masa bidiyo na musamman. To amma dai ga su nan mun ɗan ture musu bidiyo ƙwaya ɗaya, za mu ɗan faɗi taƙaitaccen jawabai akan wannan, domin suna daga cikin mafarkai da idan mutum yayi zai ji tsoro, ya ji tsoro, ya ji yaya, menene haka, menene ma'anar. To yana da kyau a ɗan ba da amsoshi. Shin dukkan su mafarkai ne na ban tsoro? Shin dukkan su a negatives ne ko akwai positives a ciki? Duk ijabiyat ne ko akwai salbiyat? To a taƙaice a wannan bidiyon a bi mu don jin wannan amsoshi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fassarar mafarki. Kwana biyu batun fa'idodi ya ɗan janye mana hankali, ba mu magana ta mafarki ba. Mai tambaya akan mafarkin goro, in Allah ya yarda muna nan tafe da bayani akan mafarkin goro insha Allah. Na ga tambayar ka kuma muna nan tafe. Sannan a cigaba da mana haƙuri, masu kiran waya a yi ƙoƙari dai lokacin da aka ce a kira ɗin nan a dinga kira wannan lokacin. Dan ka ji busy, kar ka fasa kira a lokacin da aka buɗe kira ake kira, ka cigaba da kira kai ma ka samu. Kar ka ce ai an baka lokaci na ƙarfe kaza zuwa kaza kuma ka kira ka ji busy. To wannan ina magana da in ka kira a lokacin da ake amsa waya ne. In ka kira lokacin da ba na amsa waya ba kam, to wannan dama ba lokaci ba ne. Allah ya datar da mu, a cigaba dai da haƙuri da mu, ƴan adam ne, abubuwan kuma suna da yawa. To mu fara da amsa ta farko. Meye ma'anar mafarkin mace tsirara a cikin mafarki? Kai mafarki da mace tsirara, wannan yana nuni cewan wani al'amari mai cike da haɗari da yake a ɓoye to yana neman ya bayyana. Wani abu da yake da haɗari, wani sirri ne mai haɗari yake nema ya bayyana. Ta yiwu sirrin nan naka ne, ta yiwu kuma na gurin da aka ganta ne, unguwar ko garin, wanda ya shafi garin gaba ɗaya sirrin, ko ya shafi manyan garin, ko ya shafi wasu mutane. Amma dai al'aƙarabu kai da kai mafarkin kai ne a farko, sai in baka da wani sirri da yake tonuwansa zai zama haɗari sosai, to ba kai ba ne, ya tafi ya iya tsallake ka ya tafi gurin da ka ganta ɗin. Eh, amma dai yakan nuna haka. Kamar yadda idan bai zama haka ba, to kayi addu'a, yakan iya nuni a bisa cewa mutum zai fuskanci matsaltsalu wato masu yawa. Za ka yi gogayya da wani wato wani tam, eh, wata fatara wadda take mai wahalan sha'ani. Kaga ana so ka tanadi addu'a. Kamar yadda yakan iya nuni canzawan halaye, canzawan yanayi daga positive zuwa negative, daga ijab zuwa salb. Wato muna faɗa akwai mafarkai da in kayi yakan nuni zaka halayenka za su canja, ma'ana yanayin da kake ciki zai canja daga negative zuwa positive, daga wahala zuwa daɗi, Ma'ana daga in talaka ne zuwa wadata, idan rashin lafiya ne zuwa rashin lafiya, in bashi ake bin ka zuwa biya. To shi kam wannan yana nuna daga sama ne zuwa ƙasa. Saboda kaga mafarki ne da in an yi shi na gargaɗi ne, yana buƙatar a yi taka tsantsan, a tsaya addu'a. Mu gudu mu tafi amsa ta biyu. Me ma'anar mafarkin wato zakarin namiji, al'auran namiji kenan? To shi yakan yi nuni a bisa zuriya, bushara da samun zuriya kenan, za ta yawaita, za ta yi albarka. Wani zai iya cewa to ai wata, ko wani ya faɗa, ko mace, dan zai ɗau namiji da mace. Wata za ta iya cewa to ai ni bana haihuwa sanda na yi mafarkin, ko kuma ni ban da aure. To in baki da aure, ana gaya miki abin da zai faru da ke ne a gaba. Dan kuma kin yi aure har kin daina haihuwa, to ai ba mamaki kin haifa. To ana nufin ƴaƴanki mata da maza za su haifar da zuriya, ai dai zuriyanki ne, ke ce tushen su, ko kuma kai namiji zuriyanka ne, kai ne tushen su. Yakan yi nuni a bisa samun dukiya, yakan yi nuni a bisa samun shuhura da alfarma da kwarjini da tsawon shekaru, amma ya zama yana da halitta ta tsaho, ɗul. Duka yadda suka sifanta sai sun sifanta shi da ɗul, tsaho kenan, kada ya zamo kasir, wato ƙarami ko gajere. To wannan shi ba a so. Kaga kenan shi ya danganta da girma kenan da rashin girma. To a nan ake gane alkhairinsa ko akasin haka, ma'ana negative ɗinsa da positive ɗinsa. Me amsa ta uku? Amsa ta uku kuma shi al'auran mace, ita kuma takan yi nuni a bisa samun buƙatu. Wanda kuma yake cikin tsanani, ma'ana da za ka yi kana ta addu'a wata buƙata kana so ta biya, sai kai mafarki da al'auran mace ka ganta, ko da baka ga macen ba, iya al'auran kawai ka gani, yana nuna wannan buƙatun naka za su biya. Wanda kuma yake cikin tsanani, yake cikin baƙin ciki, shi ma ana nuna masa zai fita daga cikin wannan yanayin, kamar yadda wanda ake bin shi bashi zai samu dama ya biya. Na huɗu shine abin da ake kiran shi as-sihaq, da Larabci, da Turanci suke ce mishi wai lesbian, wato a yi mafarkinsa a cikin bacci kamar mace tana mu'amala da mace ta fasikanci. To su wannan ɗaya daga cikin ayyuka ne wanda suke haramun a cikin addini. To amma a cikin bacci bai zamowa lallai ya zama kuskure ne ko zunubi a cikin bacci. Ya iya zama yana da wata fassara mai kyau, ko kuma dai shi ma dai a mafarkin yana da fassara wadda take mara kyau. Na farko, yakan iya nuni a bisa cewan kai da kai mafarkin kana haikewa zunubai kuma kana haikewa manya-manyan laifuffuka. Zai iya nuna cewa zaka bijira ga wasu matsaltsalu ne. Zai iya nuna cewa akwai wasu mutane, ga mace ko ga namiji, wanda suke kewaye da kai, wanda ko suke kewaye da ke, wanda suke marasa kirki. Kamar yadda yake nuni ga in mace ce ta yi, yakan iya nuni cewa tana aikata laifuffuka manya, ko kuma za ta aikata laifuffuka manya, ko kuma akwai wasu mata da kewaye da ita wanda suke sun ƙulle mugun sharri a kanta, suna so su mata wani mugun abu. Kaga gargaɗi kenan. To tambaya ta biyar ta ƙarshe, shi kuma namiji a ga suna irin wannan mu'amalar junansu, namiji da namiji, imma shi mai mafarkin ya ga ana yi da shi ko yana yi da wani, ko kuma ya ga wasu suna yi. Suka ce yakan iya nuni a bisa samun fa'ida daga wanda ya ga, wato ɗaya zai samu fa'ida daga ɗaya, ko shi mai mafarkin zai samu fa'ida daga wanda ya ga suna wannan mu'amalar, ko kuma waɗanda kaga suna wannan mu'amala a cikin bacci, to ɗayansu zai fa'idanci ɗaya. Kamar yadda yakan yi nuni da dafa'i mutum yayi ayyukan dafa'i, yake so ya ga dafa'i yayi kyau, sai mafarki yana wannan mu'amala a cikin bacci, kaga a nan ba matsala ba ne ba, labari ne da cewa zaka rinjayi maƙiyanka kuma zaka samu nasara akan su, dafa'i yayi kyau. Kamar yadda kuma yakan iya nuni a bisa cewa mutum kai ma kana zunubai, kana wasu saɓuɓɓuka da ake gargaɗinka a kansu. To wannan su ne amsoshi a taƙaice ga wannan tambayoyi guda biyar. Allah ya sa an fa'idantu. Ma'assalam.